Yanzu-yanzu dai an samu nasarar kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, sai dai kuma shaidun da ke zuwa a yanzu ba a tabbatar da ta yadda aka kuɓutar da wannan mahaifiya tashi ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai aka tabbatar da kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wadda wato ɓarayin daji suka sace, wadda tuni dama ba a tabbatar da sanin yadda abin ya faru ba. To amma sai dai a wannan lokaci sai gashi kuma jiya Talata an tabbatar da kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, inda kuma aka ga su a wato a wani hoto wanda yake tabbatar da cewa tana gadon asibiti ne ko kuma tana gida ana duba lafiyarta. Tuni dai ake ta tsammanin dama wannan mahaifiya ta Dauda Kahutu Rarara ko ta ya za a kuɓutar da ita, inda ɓarayin daji suka tabbatar da cewa sai an biya naira miliyan 9 sannan a samu a kuɓutar da mahaifiyar ba. Amma zuwa yanzu ba a tabbatar da an ba da kuɗi ko akasarin ba a ba da su ba. Sai dai aka ga majiyoyi da suka fitar da bidiyon wato kuɓutar da mahaifiyar tasa, inda aka ga yana ta ririta ta. Yanzu dai abin jira a gani shine shin ko 'yan jarida za su tabbatar da abin da ya faru, musamman ma na biyan kuɗi ko akasarin haka. Abin da dai ake jira kenan a ji daga bakin babban mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Ya zuwa yanzu dai abin da ake ta jira kenan yanzu a ji. Yanzu dai ɓullar dai kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara shine labarin da yake jan hankali, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ganin cewa an yi mamakin yadda aka fitar da mahaifiyar tashi yanzu ba tare da sanin yadda aka fitar da ita ba. Sai dai ana ta jiraye-jiraye ne a ji wato ta bakin Dauda Kahutu Rarara domin a ji bayanin da zai yi wajejen fitar da mahaifiyar tasa.